Mai sauraro, barka da wannan safiya, ga kanan labaran. Manyan hafsoshin tsaron Afirka na taro a Abuja, Najeriya da nufin lalubo hanyoyin magance matsalolin tsaron da suka dabaibaye nahiyar. Yau duniya ke bikin ranar Hausa a wani yanayi da harshen ke ganin bunƙasa cikin sauri. Duniya ta yi ca kan Isra'ila bayan sabon harin jiya da ya kashe tarin 'yan jarida. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Manyan hafsoshin tsaro na ƙasashen Afirka baki ɗaya suna gudanar da taro a birnin Abuja, Najeriya, inda suke tattaunawa dangane da manyan ƙalubalen tsaro da nahiyar ke fuskanta. Mahalarta taron dai na ganin cewa duk da wasu matakai da za a ɗauka don tunkarar matsalar tsaro, to ya zama wajibi a yi la'akari da halin da nahiyar ta Afirka ke ciki. Ga dai rahoton da wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya haɗa mana.
Irin wannan taro shine na farko da aka taɓa yi a tarihin tsaron nahiyar Afirka, wanda kuma ake ganin zai yi nasara tun da an yarda a haɗa kai. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta, ya shaida cewa duk matsalolin da ake fuskanta ba su san mutuncin iyakokin ƙasashen nahiyar ba, don haka dole matakan da za a ɗauka su ma su zama na ba mutunci. Ya kuma ce ba abu ba ne da wata ƙasa za ta iya yi ita kaɗai, don haka dole a fidda sabon tsarin kare nahiyar baki ɗaya.
None of these tragedies respect borders, and neither should our response. We cannot neutralize these threats in isolation. It is time to forge a new doctrine of continental defense.
Mataimakiyar shugabar Majalisar Ɗinkin Duniya Amina J. Muhammad, wanda ta halarci taron, ta shaida cewa
Sojojin Najeriya da sojojin Afirka su ne suke cikin mission ɗin su Majalisar Ɗinkin Duniya. Kuma yau ana ta rage kuɗi. So shine muke cewa a kawo kuɗin nan a sa su a Afirka. Su namu mutanen su shiga sai wannan yaƙin. Su President Donald Trump sun ce a rage. To ba za a rage ba.
Karamin ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle ya bayyana cewa
Da mun haɗa kanmu gabaki ɗaya, to za mu yi abun da sai dai a yi kwaikwayo gare mu. Wannan abun ba a taɓa yin shi ba, wannan shine na farko domin kawo ƙarshen matsalar tsaro duka Afirka.
Shugaban rundunar tsaro na Sudan ta Kudu, Brigadier General Santos Damishol, ya shaida cewa ɗaya daga cikin babban barazanar tsaro ga nahiyar Afirka shine iyakokinta wanda suke buɗe sakaka kuma makamai ke shigowa.
Some of the borders are less governed and there is a lot of proliferation of firearms and ammunition.
Ita ma ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa za ta ba da gagarumar goyon baya wajen ganin wannan yunkuri ya yi nasara. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To ƙasashen Mali da Burkina Faso sun kauracewa taron manyan hafsoshin tsaron na ƙasashen Afirka da Najeriya ke ɗaukar nauyi a wani yanayi da alaka ke ci gaba da taɓarɓarewa tsakanin ƙasashen na Sahel da takwarorinsu sauran ƙasashen Afirka. Wani sabon hari a jihar Imo ya sake haddasa asarar rayukan mutane biyar, ciki har da ɗan sintiri guda da kuma fararen hula huɗu, baya da 'yan bindiga suka afkawa karamar hukumar Okigwe ta jihar a ƙarshen mako. Rundunar 'yan sandan jihar da ke tabbatar da faruwar harin a jiya Litinin ta bakin kakakinta Henry Okoye ta ce harin ya faru ne kwanaki 2 bayan wani makamancinsa ya kai ga kisan jagoran 'yan sintiri da wasu mutane biyu. A ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara ake gudanar da bikin harshen Hausa a faɗin duniya, a wani mataki na samun damar isar da saƙo game da muhimmancin harshe, musamman a nahiyar Afirka da sauran sassan duniya. Jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar ta kasance cikin yankunan da ake amfani da wannan harshe. Ƙungiyoyin ma'abota sauraron gidajen rediyo ne suka shirya wani babban biki don raya ranar. Shamsiya Haruna na ɗauke da wannan rahoto.
Bikin wannan rana na bayyana irin yadda harshen ke ci gaba da yaɗuwa, har ma ake ganin yana ƙoƙarin laƙume wasu harsunan saboda yadda ya kasance harshen da ake mu'amala da shi. Ganin irin rawar da harshen ke takawa musamman a fannonin wayar da kai, nishaɗi da sauransu ne sa ya samu karbuwa, don haka ƙungiyar masu sauraron rediyo ta Afirka ta shirya wannan biki, a cewar Mamman Sani Dauda Cinwaza.
Ƙungiyarmu ita dama an yi ta ne don haɓaka harshen Hausa. Muka ce wannan rana ba ta wuce ba ba mu yi ba wani abu wanda ya kamata. Saboda harshen Hausa yanzu manyan ƙasashe ma da suka ci gaba, kowace ƙasa tana famar ta haɓaka shi.
Haruna Mato ma'abucin sauraron waƙoƙin Hausa ne, cewa yake taken na bana ya dace da yadda waƙoƙin Hausa ke nishaɗantar da har ma waɗanda ba sa jin sa.
Waƙa ta yi tasiri, sun taimaka masu bincike akan al'amarin Hausa ko kuma duk sanin wani salo-salo na Hausa da fanni-fanni da lungun-lungun ta cikin ta daban ta. Akwai saƙo na kirki ne mai amfani wanda ke amfanar da duka al'ummar Hausawa.
Harshen na Hausa ya bar inda aka san shi a baya, domin a yanzu ya ratsa jami'o'i, har ma ake zurfafa neman ilimi da shi. Ali Jeji ɗalibi ne a jami'ar Damagaram.
Lalle in dai musamman ita kankanta gwamnati ta ba da himma, su kuma malaman suka dukufa wajen zurfafa bincike bisa kan harshen, za a samu ci gaba sosai bisa kan wannan, musamman wajen amfani da al'amuran zamani.
Za dai a kwashe yini guda ana gudanar da wannan biki domin nuna tasirin harshen da yadda yake ƙara kutsawa a sassan duniya. Shamsiyya Haruna, RFI.
To, ɗaya daga cikin jagoran 'yan adawa na Afirka ta Kudu, Julius Malema, ya jinjina wa Najeriya bisa rawar da ta taka wajen tabbatuwar 'yancin kai daga mulkin wariyar launin fata a ƙasar. Malema ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a matsayinsa na babban bako a wurin taron ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da ke gudana yanzu haka a birnin Enugu da ke ƙasar. Gade abin da yake cewa.
Both South Africa and Nigeria know the pain of colonialism.
Najeriya da Afirka ta Kudu mun san illar mulkin mallaka. Mun fafata wajen kawar da rarrabuwar kanunmu. Mun sha gwagwarmaya wajen fatali da mulkin danniya wadda da shi aka yi amfani wajen tarwatsa tsakaninmu da ƙoƙarin mai da mu tamkar 'yan tsana sai yadda aka yi da mu. Inda muka yunkura don tabbatar da ganin mun yi aiki kafaɗa da kafaɗa, sannan ya zama wajibi mu cire tunanin sai mun dogara da ƙasashen Amurka da Burtaniya ko kuma China za mu rayu. Ci gabanmu na nan ne a tsakaninmu mu 'yan Afirka, wato a Lagos da Johannesburg da kuma Abuja da Pretoria, mu da muka ki bada kai bori ya hau. Najeriya da Afirka ta Kudu za su jagoranci nahiyar mu wajen gudanar da cinikayya ta bai ɗaya, ba wai a takarda ba. Za mu yi haka ne bisa ƙaunar juna ta gaskiya da gaskiya wadda zai yi tasiri a tsakanin al'ummarmu. Za mu zage damtse wajen raya masana'antunmu, sannan mu bunƙasa ɓangaren ilimi da fasahohi. Sannan za mu tabbatar wa duniya cewa Afirka ba wajen bara ba ne, wuri ne mai tarin albarka, sannan ba ma kyamar kowa.
That Africa is not a begging bowl, but a continent of giants.
Fassarar kalaman Julius Malema. Gwamnatin Botswana ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren lafiya bayan da shugaba Duma Boko ya bayyana cewa ilahirin asibitocin ƙasar da sauran cibiyoyin kiwon lafiya na fuskantar kamfar magunguna da sauran kayayyakin kula da lafiyar jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutane 500,000 ne yanzu haka suka koma rayuwa a tsakar birnin Khartoum, waɗanda suka fara komawa babban birnin a watan Yulin da ya gabata bayan yaƙin fiye da shekaru 2 a wani yanayi da lamura suka fara daidaita a wannan birni. Shugabannin duniya sun yi tir da kisan da 'yan jarida, wato kisan da Isra'ila ta yi wa 'yan jarida biyar cikin fararen hula 20 da ta kashe a harin da ta kai wani asibiti a Gaza, yayin da Benjamin Netanyahu ke cewa sun yi da nadamar kaddamar da wannan hari. Hauwa Halir Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Bayanai sun ce 'yan jaridar da harin ya ritsa da su sun hada da Muhammad Salama na Al Jazeera, sai wakilin Reuters Hossam Almasri.
Rahoton Hauwa Halir Gwangwazo. To, Firaministan Faransa Francois Bayrou ya tari kasada da kujerarsa bayan kiran zaman kada kuri'ar yankan ƙauna kan kudurinsa da ke fatan zabtare euro biliyan 40 daga kuɗaɗen tafiyar da gwamnati, inda gwamnatin samarar rinjaye za ta zuba ido yayin wannan zama da zai gudana a ranar 8 ga watan Satumba mai zuwa, daidai lokacin da ɓangaren adawa ke shan alwashin kawo ƙarshen jagorancinsa. Wannan kasada ta Bayrou ita za ta fayyace goyon bayan da yake da shi ko akasin haka, daidai lokacin da yake ƙoƙarin rage kuɗaɗen da ƙasar ke kashewa da ya zarta adadin da EU ta kayyade da nufin kaucewa matsalar tattalin arziki. Shugaba Karol Nawrocki na Poland ya yi watsi da shirin majalisar ƙasar da ke son faɗaɗa tallafi da kayayyakin more rayuwar da ake samarwa 'yan gudun hijirar Ukraine da ke samun mafaka a ƙasar sakamakon yaƙin da Kyiv ke fuskanta. Yayin zaman kaɗa ƙuri'a, Karol ya ƙi amincewa da bayar da fifiko na musamman ko kuma wani tagomashi ga 'yan ƙasar ta Ukraine, yana mai cewa iyakar 'yan Ukraine da ke aiki a cikin ƙasar ne suka cancanci karɓar albashi daidai da aikinsu, saɓanin waɗanda ke zaman kashe wando. Labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma ka misali ya iso. Barka.
To, barka da aiki, Azima.
An gaishe ka.
A jiya an fafata ɗaya daga cikin manyan wasannin da ake sa ran gani a gasar Premier League ɗin Ingila a wannan kaka. Karawar da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mai kara kambin da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle Wacce ake ganin ita ma a yanzu ba kan wallasa ba ce a wannan gasa. To sai dai wasan ya bada mamaki, domin sai a mintuna na 100 sannan Liverpool ta samu nasara akan wannan wasa, inda aka tashi ci 3-2.
Lura da yadda ta yi wasanta na farko da kuma wannan wasan, wasu na ganin anya ku Liverpool za ta iya kare kambun nan.
Gaskiya dai kan bana akwai alamomin tambaya, musamman yadda ta sama rashin wasu 'yan wasanta waɗanda ake ganin jigo ne a tawagar ta baya. To amma a wannan kaka ba a gansu ba. To kin san dai wannan ba shine karo na farko da ita Liverpool ɗin ke samun nasara akan ita wato Newcastle ba a irin wannan ƙurarren lokaci, domin hakan ta faru tun a shekarar 1996, inda ta samu nasara a irin wato akan ita Liverpool. Kuma wasanni 18 kenan a jere a gasar Premier League ɗin Ingila ba tare da Newcastle ta samu nasara akan Liverpool ba. Kuma a cikin waɗannan wasanni, abin zai ba da mamaki, ƙwaya biyar ne kaɗai ita Newcastle ɗin ta iya riƙe Liverpool ma can jaras, duka sauran 13 nasara aka samu a kanta. To wannan abu ya tada hankalin magoya bayan Liverpool, duk da cewa a kakar da ta gabata an ga ita yadda Liverpool ɗin Isaac ya taimaka mata wajen, wato Newcastle ya taimaka mata wajen samun nasara akan Liverpool a gasar FA. To amma wannan
Liverpool ɗin ta so ta ɗan janyo shi wannan yaro, amma dai abu ya gagara.
Sosai kuwa, kin ga ko a jiya abin ya ɗan rashin sa a cikin wasan ya ɗan nuna, sannan kuma magoya bayan Liverpool sun yi wani abu mai kama da tsokana, inda suke ta kiran sunan shi wannan ɗan wasa.
Kaka manta yan wasan Liverpool sun zo za su yi wasa da Manchester United, bayan sun samu matsala da Ronaldo suka riƙa daga jikin Ronaldo, so sun saba wannan su fusata ɗaya ɓangaren.
suna da To ita dai Liverpool a yanzu haka bata janye daga zawarcin shi wannan dan wasa ba, domin ta sa wato fam miliyan 110 don ganin ta kawo shi ta wannan ƙungiya.
Kuma tana ganin shi zai cike mata gurbin waɗannan 'yan wasa da ta samu matsala.
To ita kuma dai Newcastle ta ce a'a, har yanzu ta ƙi amsa tayin da Liverpool ta yi, inda shi dan wasan har ya fusata ma ya ƙauracewa atisayi. A yanzu haka shi kaɗai yake atisayi ba tare da sauran abokan wasansa ba. To daga wannan wasa, Azima, akwai wasan sharan fage da idan Allah mu za a yi a farkon watan gobe na shiga gasar lashe kofin duniya, inda mai horar da tawagar Super Eagles ta Najeriya Elisha ya bayyana cewa duk da rashin ganin rashin sa ran za su yi wani abun a zo a gani a gasar da za a yi a ƙasashen Amurka, Canada da kuma Mexico, to fa suna sa ran cewa za su taka rawa a wasanni huɗu da suka yi musu saura.
To an gaishe da ka misali. Ta ƙungiyar Amnesty International ta yi tir da kisan ƙarin 'yan jaridu guda biyar da Isra'ila ta yi a asibitin Khan Yunus. Daraktan ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya buƙaci ƙasashen duniya da su tilasta wa Isra'ila mutunta dokokin duniya wajen kare 'yan jaridu da ke gudanar da aikinsa a ƙasar. Ga yadda tattaunawarsu ta gudana da Bashir Ibrahim Idris.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, ko me za ka ce akan sake kashe 'yan jaridu biyar da Isra'ila ta yi yau a Gaza?
To gaskiya wannan abun takaici ne, kuma muna Allah wadai da wannan aniya ta Isra'ila, wadda yake kamar babban laifi ne na yaƙi, kuma ta saba dokokin jinƙai na duniya waɗanda aka san da su. Isra'ila ta kashe 'yan jarida ba ɗaya ba ba biyu ba, fiye da 200 a Gaza zuwa yanzu. Kuma wanda ya faru yau ya nuna akan cewa bata damu da dokokin ƙasa da ƙasa ba, bata damu da dokokin yaƙi ba. Kuma wannan abin takaici ne, dole ne a ƙasashen duniya su tashi tsaye su san cewa Isra'ila an taka mata birki, domin dokokin yaƙin da take takawa sun yi yawa, kuma abin ya wuce gona da iri.
Kamar dokokin duniya, wani tanadi suka yi wajen kare 'yan jaridu domin ganin sun gudanar da ayyukansu cikin kwanciyar hankali?
To dokokin ƙasa da ƙasa sun nuna akan cewa ma'aikatan jin kai da 'yan jarida suna da kariya ta musamman lokacin da ake yaƙi da ma'aikatan kiwon lafiya. Kuma duk halin da ake ciki ana fata a basu kariya, kuma a tabbatar da cewa wani abu mummuna bai faru gare su ba ko a kai musu hari. Kuma idan ana yaƙi ana ba su dama su yi aikinsu. To.
To wannan hare-hare ya nuna akan cewa Isra'ila ba ta yi la'akari da waɗannan dokoki ba, kuma ta sha take su ba ɗaya ba ba biyu ba. Ko da 'yan makonni da suka wuce sun kashe wasu 'yan jarida na Al Jazeera, kuma yanzu ma sun sake nunawa, sun nuna akan cewa su ba su damu da doka ba, kuma ba su damu da abin da zai biyo baya ba. Don haka dole ƙasashen duniya su taka musu burki, a nuna musu cewa ba su isa ba, kuma bai kamata su ci gaba da take dokokin ƙasa da ƙasa ba. Sannan kuma 'yan jarida da suke Gaza mutane ne masu ƙoƙari, masu tsayin daka, waɗanda suka nuna jajircewa, domin tun da aka fara yaƙin nan Isra'ila ta hana 'yan jarida shiga cikin wannan yanki saboda ba ta so a ga ta'asar da take aikatawa. To kuma waɗanda suka rage a ciki, waɗanda 'yan wurin ne, su ma kuma gashi tana ci gaba da kashe su ɗaya bayan ɗaya, wanda wannan yake nuna ƙarshen ta manufarsu shine su tabbatar da cewa babu wani ɗan jarida ko ƙwaya ɗaya da ya rage, ta yadda za su ci gaba da cin karensu ba babbaka, suna aikata laifukan yaƙi da aika laifukan cin zarafin bil'adama. Kuma ya kamata a taka musu birki nan take.
La'akari da cewa wannan hari a asibiti aka kai shi wanda ya ritsa da waɗannan 'yan jaridu da marasa lafiya da kuma jami'an kiwon lafiya, ana iya cewa ta aikata laifuffukan yaƙi kenan?
Kwarai kuwa, ai ba ma wani ana iya cewa kai tsaye ne kai wa asibiti hari laifin yaƙi ne, kai wa 'yan jarida hari babban laifi ne na yaƙi. Kuma shine abin da Isra'ila ta aikata, kuma kowa ya sani Isra'ila ba ta shayin aikata irin waɗannan munanan laifuffuka waɗanda ta sani akan cewa laifi ne a dokokin duniya. Fatan mai shine cewa ƙasashen duniya su yi abin da ya kamata, su yi karsashi, su nuna sanin ya kamata, su tashi tsaye su taka Isra'ila birki, kuma duka jami'an Isra'ila da suke da hannu a kai waɗannan harare a tabbatar an musu shari'a bisa dokokin ƙasa da ƙasa, kuma an musu hukunci domin su zama misali ga wasu masu irin wannan ta'annati nan gaba.
Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International Nigeria, mun gode sosai.
To mun gode, na gode sir.
Tattaunawar Bashir Ibrahim Idris da daraktan ƙungiyar Amnesty International. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Barkanmu da wannan lokaci mai sauraro, da fatan an tashi lafiya. Shamsiyya Haruna ke farin cikin sake kasancewa da kai a daidai wannan lokaci cikin shirin ilimi hasken rayuwa daga nan sashen Hausa na Radio France International. A wannan makon shirin ya yi duba ne kan yadda wasu daga cikin makarantun firamare suka koma koyarwa da harshen Hausa a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, bayan da gwamnatin ƙasar ta soke koyarwa da harshen da kuma wasu harsuna biyu, wato Yarbanci da kuma Ibo. Ko da yake dama yankin kudancin ƙasar sun yi wa dokar bore. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ake ta kiraye-kirayen komawa koyarwa da harshen uwa domin samun ci gaban ilimi da kuma ƙara sauƙaƙawa wajen koyo da koyarwa. Comrade Salisu Gambo Dital mai fashin baki ne kan lamuran da suka shafi ilimi, ga abin da yake cewa.
Yanzu idan ka duba za ka ga cewa a shekara 5 zuwa 10 da suka shuɗe, za ka ga cewa yarukan da suke Najeriya kusan yaruka 730 ne, amma yanzu yaruka sun koma kusan 520, wanda yaren Hausa shine ya fi haɗe yarurruka. Kuma kamar yadda suke ganin cewa kamar yaren Hausa za a daina amfani da shi, ai doka aka yi tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo 1977, wanda shine ya ƙaddamar da cewa a yi federal government policy a sa yaruka guda uku su zamanto cewa su ne yaren Najeriya, da Hausa da Igbo da Yoruba, wanda zaka ga cewa har yanzu zaka ga yaren Hausa bunƙasa yake. To ba mu sani ba ko suna so su rama wani abu da ya faru ne, kamar yadda ƙasar Nijar ta haramta yaren Faransa, inda ta ce yaren Hausa shine yare wanda ya zamanto cewa na ƙasar. Kuma idan ka duba yadda yaren Hausa yake bunƙasa, zaka ga cewa yana shiga ƙasashe kamar na Laraba, yana shiga kuma ƙasashe kamar Afirka ta Tsakiya, ba wai Afirka ta Yamma ba. Yanzu misali zaka ga yaren Hausa ya shiga ƙasar Sudan.
Sudan, ya shiga Nijar, ya shiga Chadi, ya shiga Ghana, ya shiga Mali, ya shiga Burkina Faso, ya shiga Afirka ta Kudu. Kuma idan ka duba tun lokacin tura mulkin mallaka ai da suka zo, sun tabbatar da cewa constitution ɗin da suka zo da shi za a iya fassara shi da yaren Hausa, kuma za a iya yin sa da Yarbanci, za a iya yin sa da Inyamuri a 1954. Ai duk wannan abin ya faru, amma sai gashi yanzu suna nema su dakule yaren Hausa.
Abin tambayar dai shine ko ɗalibai na gane karatun da ake koyar musu da harshen Hausan? Ga abin da wasu daga cikinsu ke shaidawa Aisha Shehu Kabara.
Sunana Ahmad Mustapha.
Ajinka nawa?
Primary 4.
Ya sunan makarantar ku?
Fadama Voluntary Modern School.
To gashi an fara koya muku Hausa, shin me zaka nuna mana mu fahimci cewa ka gane karatun? Dan yi mana karatun mu ji.
A, E, I, O, U, ba, be, bi, bo, bu, ca, ce, ci, co, cu, da, de, di, do, du.
To yanzu aka ce ka dan haɗa baki ka karanta abu, kana iyawa?
Eh.
Yanzu idan aka ce a dawo da duk karatun da ake muku da Turanci da Hausa za a dinga karanta muku shi, zaka gane?
Eh. Komai da Hausa muke yi a gida.
Sunana Abdullahi Mustapha.
To a wace makarantar kake?
Fadama Voluntary Modern School.
Ana yi muku Hausa?
Yes.
Da wane yare ake koyar da ku, Hausa ko Turanci?
Hausa.
Idan na ce ka ɗan yi min karatu a cikin Hausar da ake koya maka, me zaka ce?
A, I, O, U, A, ba, bi, bo, bu, bai, ta, ci, co, cu, cai, da, di, do, du, dai, pa, pi, po, pu, pai.
Malam Habibu Ibrahim shine shugaban makarantar firamare ta Fadama da ke yankin unguwar Jakada a karamar hukumar Kumbotsan jihar Kano. Ya ce suna koyar da yaran ne da harshen na Hausa domin ganin cewa sun sami ilimi mai inganci.
In dai za a ce za a daina koyar da harshen Hausa ko ya zama zaɓi ne ga makarantu, to al'adu da harshen Hausa za a neme su a rasa wata rana, duba da cewar yadda yanayi yake gurɓata yanzu yana da alaƙa da taɓarɓarewar rashin samun harshen Hausa a cikin makarantu, domin a koyar da harshen Hausa ne ake samu a san al'adun Hausawa da wace al'ada Bahaushe ya tashi da ita. Idan muka duba da cewar in muka duba tarihi a baya, Hausawa muna da abincinmu, muna da tufafinmu, muna da al'adunmu. Lokacin da Turawa suka zo mu arewacin Najeriya, sun zo sun tadda mu da al'adunmu da tufafinmu da abincinmu.
Tuwa idan aka ce ka bawa gwamnati mahukunta shawara akan wannan doka da take ƙoƙarin mai da harshen Hausa zaɓi, me za ka ce?
Gaskiya muna ba da shawara da wannan doka kada a ba da zaɓinta, domin me? Domin zai kawo na ƙasa a ɓangaren tattalin arziki. Saboda idan muka kalli ƙasashen da suka ci gaba, za ku ga cewar da yarukansu suke koyar da kowane irin karatu, kowane ilimi da yarukansu suke koyarwa. Mu ɗau China. China duk wani abu da za su koyar, ɓangaren kimiyya da fasaha ne, a ɓangaren lafiya ne, ɓangaren kirkire-kirkire, za ku ga cewar da irin yarensu suke koyarwa. Kuma sannan idan yanzu aka ce Hausa ta zama zaɓi, to me kuke gani, duba da cewar Hausa ta shiga ƙasashen duniya, babu ƙasar da ba a buƙatar Hausa.
Dr. Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen koyar da harshen Hausa na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. Ya ce wannan matakin zai taimaka sosai, domin kuwa manyan ƙasashen da suka ci gaba ai suna amfani ne da harshe ɗaya wajen koyarwa a makarantu.
Sakamakon soke ko kuma rashin tagomashi da nazarin harshen nan ya ɗauko, ko kuma gwamnati ta take nema ta nakasta, ta ma nakasta shi, za kasancewa ci gaba mai haƙar rijiya ne. Domin me? Domin kasancewar ai harshen Hausa ko kuma nazartar harshe, harshe ne wadda yake amfani, yake ƙara wa ɗalibi kaifin basira. Domin a sautari za kasancewar harshen uwa shine harshen da yaro ya fi amfani da shi. Ashe kenan kaga yau idan aka ce ba za a koyar da harshen Hausa a makarantunmu ba, to yaya za a yi ɗalibi kuma ya gane? Wadda duba da kan cewa misali a nan jihohin Arewa za ga kusan ya mamaye duk wani sauran harasa da ake jin ɗan ɗuriyarsa. Domin duk inda aka ce yau aka duba za a kasancewa misali jihohi akalla ba a ƙasar ba kusan jihohi na jihar Arewa kusan guda 10 ko kuma da ce 12, duk ba inda ba a harshen Hausa. Duba da cewar me, harshe ne da ake amfani da shi domin ya sauƙaƙa, sannan ya jagoranta, sannan ya fitar da wani ƙalubale, sannan ya taskace waɗansu abubuwa na koyo da koyarwa, waɗanda misali za a iya ɗauko waɗansu fomuloli ko kuma waɗansu abubuwa, kamar idan kana nazarin chemistry ko kana nazarin physics.
Ko kana nazarin maths, ko kana nazarin waɗansu abubuwa dai kamar su agri da makamantansu. To waɗancan kalmomin ba mamaki sun yi wa yaranmu mai nauyi. To amma ko yaya aka fassara waɗancan kalmomi zuwa harshen Hausa ko kuma zuwa harshen uwa, nan da nan ɗalibi zai yi saurin fahimta. Saboda haka za a samu ci gaba na ilimi da dukkan al'amuran da aka ya shafi koyo da koyarwa. Ta ma hanyoyin da za a yi amfani da su, wato dabaru da matallafan koyo da koyarwa, da hanyar da jagoran malami da zai amfani da shi, da kuma duk irin bayanai da zai yi idan ya yi amfani da harshensa na uwa, to nan da nan ɗaliban nan za su fi fahimtarsa, za su fi ganewa, kuma za su iya ajiye kwakwalwarsu a ka, kuma za su iya sarrafa shi ta yadda malamin nan ya jagoranci ɗalibai. Duba da cewar hakika harshen Hausa harshe ne wanda yake jagorantar, yake ƙara fasahar da mutum, yake ƙara ilimtar da mun nan ƙanƙanin lokaci sai mutum ya gane, maimakon a ɗauki dogon lokaci ana yi masa turanci, turancin nan wanda ma ba iya shi muka yi ba. Saboda haka a bar mu mu ci gaba da dukkan nazartar ilimin mu a firamare da ƙaramar sakandare da babbar sakandare, ya kasance ya zama dole, ya zama wajibi, bai kasance na zaɓi ba.
Harshen Hausa dai za a iya cewa yana cikin harsunan gama gari, kasancewar miliyoyin mutane na ma'amala da harshen kama daga gidajensu ko makwabtansu da dai sauran mutanen duniya. Har ma ake ganin ya kasance kamar wani ɓangare da ke haɗa zumunta a tsakanin masu amfani da mabambantan harsuna a nahiyar Afirka. To madalla, duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin waɗanda aka ji muryoyinsu da ma kafatanin abokan aiki, musamman Aisha Shehu Kabara wadda ta tattaro mana sauti. Shamsiyya Haruna ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na Radio France International.